Amma kuma yaran da suka isa aure, suka samo mazajen aurensu, iyayensu sun rasu, za a taimaka musu a lokacin kuma wai wacce ce ta fito ta ce ba za a yi musu ba, kuma ba za a taimaka ba, kuma wanda zai taimaka za ta kai shi ƙara a nan ƙasar, a cikin al'ummar musulmi. Babu shakka irin wannan idan haka za a tafi da abin, babu shakka ba za a ji daɗi ba, ba zai yiwu ba, kuma ba zai yiwu ba. Muna kira ga shi wannan mai ƙoƙari ya ci gaba da ƙoƙarinsa. Wannan barazana kar ta tsorata shi. Ba za mu zama a lalace ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. So suke ku kafirce, ku butulce, ku zama ɗaya. Akwai lokacin da aka zo da wasu dokoki a nan Majalisar Ɗinkin Duniya wanda za su lizamta wa wasu ƙasashen musulmi yin wasu abubuwa na sakin ragamar maza, mata da yara su je su abin da suke so, a halatta zina, a halatta luwaɗi, a halatta duk komai. A lokacin jakadan ƙasar, wato wakilin ƙasar Malaysia, ya tashi ya ce, kunga mu ba haka tarbiyyar mu take ba, ba haka muke ba. Kowa ka gani a cikinmu ya san baban shi, ya san baban shi. Ko anan sai dai a ga kama kawai a iya ganewa wannan baban sani ba, amma akwai ta baba. Saka ba za ku lalace ba kuma ku lalata mana al'umma. Saboda haka wannan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Muna kira ga hukuma da shugabanni su tsawatarwa da wannan mata, kuma su nuna mata ba wannan aikin aka sata ba, kar ta sake yin katsalandan da sa baki a cikin harkar musulmi da abin da za su yi na taimakawa junansu.
Ina bakin maganarsu? Me suka yi ma waɗannan yara? Sannan wanda ya musu gata suna gani don wata tana kishi da addinin musulunci, tana ƙiyayya ga addinin musulunci, a ba ta damar ta yi abin da take so ta yi. Dukkan irin ƙulle-ƙullen da ake yi a wannan ƙasa da kiristoci suke yi domin su kawo fitinar addini, domin su ruguza martabar addinin musulunci a ƙasar nan, ba ɓoyayye ba ne gare mu. Waɗansu abubuwan shiru muke yi saboda gudun harzuka mutane, amma wannan ba zai hana kuma yayin da muka ga munkari lallai mu magana a kansa ba. Hukuma muke kira kan ta ɗauki mataki, ta ɗauki mataki akan abin da zai tsare martabar musulmi a wannan ƙasa tamu. Musulmi su suka zaɓi wannan hukuma, suka nuna kan cewa suna da yawan da za su sanya shugaban ƙasa da mataimakinsa duk su zamanto musulmi, kuma ya tabbata a zauna lafiya. An yi wannan. To wannan shine jaza'in da za a yi ma musulmi da musulunci? Wannan ba shine jaza'in da musulmi da musulunci suka cancance shi ba a wannan ƙasa. Na haka muna kiran hukuma ta yi abin da ya dace. Kuma 'yan uwanmu ƙungiyar lauyoyi musulmi, musamman na jihar Niger, su shigar da kansu a cikin wannan ƙara. Wannan spika da aka kai shi ƙara na Niger da ƙoƙarin akan ƙoƙarin da yayi, ai ba shi aka kai ƙara ba, duk musulmin Najeriya aka kai ƙara. Saboda haka su wakilce mu, su zamanto sun shiga su ma cikin ƙarar, su ma an kai su ƙara. Mu ma addinin mu gata, mu ma ƴan uwanmu musulmi gata.
Sha'anin addinin musulunci, ina ruwanta da shishigi ga harkar mu musulmi? Mun sha mata kai. Mu mun rantse da Allah, mu musulmi, da Annabi Muhammadu ya ce sallallahu alaihi wasallam mu auri yarinya tana jinjira, tana cikin cikin uwarta, mu biya sadaki ya daura mu aure ita, wallahi sai mun haka.
Sai ga wannan munafukar mata, munafukar mata, wai ta rubuto takarda. Aikin da ya kamata su yi na ƙoƙarin taimakawa marayun da ake kashe 'ya'yansu, abin nan iyayensu, ake kashe 'yan uwansu, babu wani ɗauki da federal take yi wanda ake gani ƙarara. Sai ga mutum ɗaya, ta inda zaka gane ƙasar nan malam akwai mugaye da azzalumai. Mutum ɗaya jama'a ya ɗauki miliyan 50 ya bayar a aurar da 'ya'ya, inda a ce za su taru gaba ɗaya kowa ya bada gudunmawa, da ba a yi maganin wannan abin nan matsalar ba jama'a. Mutum ɗaya, mutum ɗaya, ba gwamna ne shi, tsabar daɗin abin da ya yi. Gwamnan jihar Neja ya ce to bayan an aurar da su matan zai ba su jarin naira 100,000 kowace ta je ta yi jari a cikin gidanta. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ya kira mazajen, ya ɗauki naira miliyan 5 ya ba su, ya ce kowa ya je ya ba wa matarsa sadakin naira 50,000. In kana da ikon ka ƙara akan wani abu daban, ka je ka ƙara, amma wannan ya biya ma sadaki ne kuma ya yi wa matarka kayan aure. Da Allah jama'a, me ya rage?
Waɗanda yake haƙƙinsu ne su yi wannan aikin, sai gashi su ne munafukai suke ƙoƙarin takawa abin burki. Ya Allah, yadda wannan mata take ƙoƙarin taka wannan abin burki, mun san bata isa ba za ta taka ba, Allah ka taka mata burki ita kuma.
Ministan mata tana jin labari sai ta yi sai ta ce wannan auren da za a yi ba zai yi ba, saboda wai taka haƙƙin ɗan adam ne, wai cin zarafin yara ne. Ta wannan abin da ita wannan ministan mata ta yi, hari ta kawo ma musulmi da musulunci. So cikin abin da ya burge ni, na ga yadda shi wannan ɗan majalisa ɗin, ko an ce shine shugaban majalisa a jihar Niger, yake alfahari da cewa abin da yasa ba zai damu ba saboda shi musulmi ne, ita kuma ba musulma ba ce, addinin shi daban, nata daban. So haka muke so ya zamanto din da mutanenmu suka samu kansu su yadda cewa su musulmi ne kuma wakilan addinin musulunci ne lallai. Sannan kuma ya faɗi cewa yana taimaka ma marayu, taimakon da yake wa marayu muna roƙon Allah ta'ala ya shiga lamarinsa ya kuma taimake shi.
Nake tunatar da mu muhimmancin kula da marayu. Kulawa da marayu yana daga cikin ayyukan ihsani da Allah ya sanya shi ginshiƙe na wannan addini, kamar yadda ya zo a ayar Suratun Nisa, wadda malamai suke ganin cewar ita ce tamkar umarce-umarce guda 10 da Allah ya ba mu Annabi Musa a cikin Attaura. Allah ya ba mu fiye da wannan, shine abin da ya ambata a cikin ayar Suratun Nisa: ku bauta ma Allah, kada ku yi shirka da shi, ku kyautata ma iyaye da kuma dangi da kuma marayu, har zuwa ƙarshen aya. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni da wanda ya kula da maraya kamar haka ne, yayi ishara ga ɗan yatsansa wanda ake tasbihi da shi da na tsakiya, ishara ga kusancin wato matsayinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna, wato abubuwan da zai kai mutum ne ga samun maƙwabtaka a cikin aljanna. To abin da yasa na janyo hankali akan wannan, domin duk wanda bai sami ikon kula ma maraya ba, to alal aƙalla kar ya zamanto mai yaƙi da masu kulawa da marayu, ya zamanto mai ba da tallafi da goyon baya da ƙarfafa gwiwa ga wanda suke kulawa da marayu. Jama'a, ina jin suna da labarin abin da ya faru a jihar Niger, da kakakin majalisa ya ɗauki nauyin zai aurar da yara marayu mutum 100 'yan mata, zai ɗauki nauyin aurar da su ga wato mazajen da suka samu, akan irin tallafin da kulawa da marayu da yake yi. Kuma waɗannan marayu ba wai marayu ba ne waɗanda suka rasa iyayensu ta hanyar suna zaune lafiya ajali ya zo ya sauka akan iyayensu. A'a, marayu ne wanda ta'addanci da rashin tsaro, da wanda rashin tsaro ɗin nan yana daga cikin sabubbansa gazawar hukuma akan bayar da tsaro, ta haka suka rasa iyayensu. Suna nan ɗaruruwansu wanda babu mai kula da su. To wai a wannan ƙoƙarin da ya yi, ministan kula da harkokin mata ta fito ta yi masa inkari, har ta kai shi ƙara gaban kotu cewa a hana shi aurar da waɗannan yara. Wai wannan abin da yake yi ya saɓa dokar 'yancin yara, saboda ba a 'yancin yara shine a ba su ilimi kuma a kula da su, ba a aurar da su ba. To babban tambayar a nan, ita wannan ma'aikata ta hukumar tarayya me ta yi don ilmantar da waɗannan? Ta ba su tallafin ilimin ne? Ta buɗe musu makarantu? Ta ba su abin da za su ci? Wane tallafi ta ba su? Wane kulawa ta ba su? Da har wanda ya tashi zai ba su kulawa irin wadda yake ta dace da shari'ar musulunci, na shine a sanya su a cikin gidan aure, domin babu abin da zai tsare 'yar mace ya sanya ta ta zamanto tana ƙarƙashin kulawa irin ta zamanto tana gidan mijinta. Har ya zamanto an ɗauki wannan jarima da za a yi Allah wadai da shi da cewa ya ci karo da dokar ƙasa, an kai ƙarar kotu, har kotu ta dakatar da yin wannan aure.
A cikin ƙasa wanda take musulmi su ne suka fi yawa, wanda shugaban ƙasa musulmi, mataimakinsa musulmi, amma suna gani za a yi abin da yake zai keta alfarmar musulmi. Wannan ba wani abu ne yasa suke wannan ba, saboda hikidu da ƙullata da suke ma addinin musulunci. Wa illa, ina suke yayin da waɗannan marayu ake mayar da su marayu? Ina suke yayin da suka zamanto marayu ɗin wajen yi musu gata da ba su tallafin ilimi? Ina suke wajen kai tallafi ya zuwa gare su? Ina suke wajen tsayawa akan gano masu wane ne waɗannan wanda suke a cikin jihar, wanda su suka fi kowa kusanci da su, sun san su, sun jibinci lamarinsu, amma wannan abin wai har a gurfanar da su a kotu akan abin da suka aikata, kuma a ƙasa irin ta musulmi, a ƙasa wanda musulmi su ne majority? To ƴan uwa musulmi, idan muka ci gaba da zura ido da rashin magana akan waɗannan abubuwa da ake ma al'ummar musulmi, haka za mu gani ana kwance igiyar addinin musulunci, kwancewa ɗaya bayan ɗaya, har sai ya zo abin da muke tsammanin ba zai yiwu ba, har sai ya zo an yi an rufe mana masallatai. Don haka muna kira ga shugaban ƙasa da hukumar tarayya, wannan abin da suka yi, wannan abin da ministansu suka yi, abin inkari ne. Yau da sun yi wani abu wanda yake na kulawa da yaran nan da ba su ilimi, aka ce an hana a ba su ilimin, to wannan shine zai sa har su samu bakin magana. Amma ina bakin maganarsu? Me suka yi ma waɗannan yara? Sannan wanda ya musu gata suna gani, don wata tana kishi da addinin musulunci, tana ƙiyayya ga addinin musulunci, a ba ta damar ta yi abin da take so ta yi. Dukkan irin ƙulle-ƙullen da ake yi a wannan ƙasa da kiristoci suke yi domin su kawo fitinar addini, domin su ruguza martabar addinin musulunci a ƙasar nan, ba ɓoyayye ba ne gare mu. Waɗansu abubuwan shiru muke yi saboda gudun harzuka mutane, amma wannan ba zai hana kuma yayin da muka ga munkari lallai mu magana a kansa ba. Hukuma muke kira kan ta ɗauki mataki, ta ɗauki mataki akan abin da zai tsare martabar musulmi a wannan ƙasa tamu. Musulmi su suka zaɓi wannan hukuma, suka nuna kan cewa suna da yawan da za su sanya shugaban ƙasa da mataimakinsa duk su zamanto musulmi, kuma ya tabbata a zauna lafiya. An yi wannan. To wannan shine jaza'in da za a yi ma musulmi da musulunci? Wannan ba shine jaza'in da musulmi da musulunci suka cancance shi ba a wannan ƙasa. Na haka muna kiran hukuma ta yi abin da ya dace. Kuma 'yan uwanmu ƙungiyar lauyoyi musulmi, musamman na jihar Niger, su shigar da kansu a cikin wannan ƙara. Wannan spika da aka kai shi ƙara na Niger da ƙoƙarin akan ƙoƙarin da yayi, ai ba shi aka kai ƙara ba, duk musulmin Najeriya aka kai ƙara. Saboda haka su wakilce mu, su zamanto sun shiga su ma cikin ƙarar, su ma an kai su ƙara. Mu ma addinin mu gata, mu ma ƴan uwanmu musulmi gata. Sannan ƴan uwa musulmi, kada mu sake wajen kula da waɗannan raunana da suke cikin al'ummarmu, domin rashin kula da su ba mu san abin da zai kawo mana ba nan gaba. Waɗanda fa aka bar su babu iyaye, aka kashe iyayensu suna gani, tun daga fitinar Boko Haram har wannan fitinar 'yan ta'addanci, 'yan sara suka da sauransu, dubunnai ne fa. Ana magana dubunnai ne, ba ɗaruruwa ba, dubunnai ne, ba ɗaruruwa ba. Waɗannan idan ba mu kula da su ba, mun bi sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya faɗa na kulawa da marayu, to su ne za su zamanto halakar al'umma ta kasance a hannunsu, saboda za su taso ba soyayya, ba tausayi, suna ganin al'umma ta ƙyale su, babu mai kulawa da su. Mu tashi mu kula da su daidai gwargwadon ƙarfinmu, mu kuma zaburar da hukumominmu da wakilanmu kan su tsaya tsayin daka akan yin abin da zai zamanto gata a gare su. Allah ka share hawayenmu, Allah ka saukar da rahamarka a cikin
A kwanan nan wani abu ya faru a jihar Mina, a jihar Niger. Speaker ya taimaka don a yi wa wasu marayu don mata aure, amma an ji ministan harkokin mata ta ƙasa ta ce za ta kai shi ƙara saboda zai yi wa yara auren dole. Wannan minista ba musulma ba ce, Ba 'yar arewa bace, kuma 'yar arewa ce ba musulma bace, ba wacce take daga jinsin Hausa Fulani ba da ta san al'adarmu da addinin ba, kuma ɗauke ta an bata wannan matsayi ba don ta yi irin wannan aikin. Ba wannan aikin aka hana sa ta ba, ta hana yi wa yara aure, ba ta jajanta wa iyayensu ba lokacin da aka kashe masu mazajensu a Katsina da Zamfara da ita kanta Niger State din da Kaduna. Ba ta jajanta musu ba, ba ta kai wa iyayen da aka kashe musu mazajensu ba, 'ya'yan da aka kashe musu iyayensu, ba ta kai musu taimako da tallafi ba, ta kai musu abinci ba, ba ta yi musu jaje ba, amma tana cewa kada a kuskura a taimaka wajen auren 'ya'yansu. Wace irin al'umma ce muke ciki? Kowane irin shugabanci ne na shugabanni muke gani? Babu shakka wannan katsalandan ne cikin abin da bai shafe ta ba, kuma wajibi ne shugabanni, musamman ma na musulminmu da suke cikin wannan system, su taka ma irin masu irin wannan katsalandan. Ba za mu taɓa yarda da abin da zai ci karo da aƙidar mu ba, ya ci karo da tarbiyyar mu da addinin. Yaran nan iyayensu suke neman a taimaka musu wajen su yi wa 'ya'yansu aure. Yaran da ake barin suna yawo, suna gararan ba, suna tallace-tallace, ana iskanci da su, ba su taɓa magana akan wannan ba, ba su taɓa cewa za su ɗauko wata hanya ta su ga an daina ɗora wa yara talla suna fita ana lalata da su ba. Amma kuma yaran da suka isa aure, suka samo mazajen aurensu, iyayensu sun rasu, za a taimaka musu a lokacin kuma wai wacce ce ta fito ta ce ba za a yi musu ba, kuma ba za a taimaka ba, kuma wanda zai taimaka za ta kai shi ƙara a nan ƙasar, a cikin al'ummar musulmi. Babu shakka irin wannan idan haka za a tafi da abin, babu shakka ba za a ji daɗi ba, ba zai yiwu ba, kuma ba zai yiwu ba. Muna kira ga shi wannan mai ƙoƙari ya ci gaba da ƙoƙarinsa. Wannan barazana kar ta tsorata shi. Ba za mu zama a lalace ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. So suke ku kafirce, ku butulce, ku zama ɗaya. Akwai lokacin da aka zo da wasu dokoki a nan Majalisar Ɗinkin Duniya wanda za su lizamta wa wasu ƙasashen musulmi yin wasu abubuwa na sakin ragamar maza, mata da yara su je su abin da suke so, a halatta zina, a halatta luwaɗi, a halatta duk komai. A lokacin jakadan ƙasar, wato wakilin ƙasar Malaysia, ya tashi ya ce, kunga mu ba haka tarbiyyar mu take ba, ba haka muke ba. Kowa ka gani a cikinmu ya san baban shi, ya san baban shi. Ko anan sai dai a ga kama kawai a iya ganewa wannan baban sani ba, amma akwai ta baba. Saka ba za ku lalace ba kuma ku lalata mana al'umma. Saboda haka wannan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Muna kira ga hukuma da shugabanni su tsawatarwa da wannan mata, kuma su nuna mata ba wannan aikin aka sata ba. Kar ta sake yin katsalandan da sa baki a cikin harkar musulmi da abin da za su yi na taimakawa junansu. Wannan abu ne da ya kamata a ce gwamnati ce ta fito ta taimaka ma waɗannan marayu da suka rasa iyayensu, yadda za su samu rayuwa ta aure, rayuwa ta kulawa. Amma ba su ce za su hana ba, ko ba zuwa ku ɗau nauyin karatunsu ba, ba san ma suna karatu ba su karatu ba sani ba, amma kuma tana barazanar cewa ba za a taimaka wa marayu a musu aure ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gyara mana halayenmu, Ubangiji ya ɗauke mana abin da yake damun mu, duk wasu fitintunu da suka fi ƙarfin mu Allah ya mana maganin su. Allah subhanahu wataala ya iya mana abin da ya fi ƙarfin mu. Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmi.
Akwai wata matsala da ta faru tsakanin kwana biyun nan, wanda wannan matsala za mu yi tsokaci a kanta. Akwai honorable speaker na jihar Niger, wato Minna, Abdulmalik, ainihin wato Sarkin Daji, Honorable Abdulmalik Sarkin Daji, in ban manta sunan ba. Wannan bawan Allah, wata mata ta kira shi a waya tana neman agajinsa da taimakonsa da tallafinsa akan cewa kidnappers sun kama mijinta kuma sun nemi kuɗin fansa har naira miliyan 1. Aka ɗauki kuɗi naira miliyan 1 aka ainihin wato ba su. Bayan da aka ɗauki kuɗi naira miliyan 1 aka ba su, he suka ce kuɗi miliyan 1 bai wadace su ba, sai an ƙara. Akwai ‘'ya'yanta guda biyu wanda an shirya aurar da su. Aka kira mazajen aka ce su kawo abin da ya sauwaka ta hanyar kuɗi ba kaya ba, a sa musu ranar auren yaran. Suka ɗauko kuɗi 500,000 naira miliyan 1 suka sake kawowa. Aka sake ɗaukar wannan miliyan 1 aka kaiwa waɗannan 'yan ta'adda.
Bayan da aka kai musu wannan kuɗi kuma sai suka kashe mijin. Wannan shine abin da ya faru. Sun karɓe kuɗi naira miliyan 2 da kuɗin auren yara, sun haɗa sun cinye, kuma sun kashe musu uba. Qatalahumullahu anna yufakuna. Allah ka ɗauki mataki akan irin kalar waɗannan 'yan ta'adda a duk inda suke, ya Allah. Irin yadda suke sabbabar da maraici, suke sabbabar da shiga damuwa da kunci wa 'ya'ya, ya Allah, muna roƙonka ka jefa musu masifar da ba za su iya ba, ya Allah. Allah ka daƙile hannayensu daga dukkanin inda suke a lungunan ƙasar nan, ya Allah. Suka kashe wannan bawan Allah. Wannan mata sai ta nemi wannan Honorable Abdul Malik Sarkin Daji, Speaker na House of Assembly na jihar Niger, ta ce don Allah ya taimake ta. Ya tambaye ta nawa ne kuɗin da za a kashe wajen aurar da yaran nan da sauran hidimomi, ta faɗa. Ya ɗauki kuɗi ya bata, aka je aka yi hidima, aka aurar da wannan yara. To sai wannan mata ta ga wannan aikin alheri, sai ta dinga gayawa sarakuna da malaman jihar Minna cewa ga alherin da Honorable Abdul Malik ya mata, a sa shi a addu'a, a kuma yi masa fatan alheri. Malaman jihar Minna da sauran waɗanda suke masu faɗa a ji a jihar da suka gane wannan mutum yana da alheri, sai suka yi kwamba suka je suka same shi. Wannan labarin shi da bakinsa yake ba da labari. Suka same shi kan cewa wannan abin da ya yi, na farko suna mar godiya, na biyu kuma suna jan hankalinsa da ya taimaka, akwai gidaje ire-iren waɗannan a jihar Minna waɗanda Allah ne kaɗai ya san adadinsu, da ya taimaka a zaƙulo su, ya taimaka musu. Ya ce ku je ku binciko su duka, ku kawo min sunansu. Aka je aka zaƙulo, sanda aka zaƙulo mutum 270, gaba ɗaya an kashe iyayensu. Jama'a, ga ‘ya'ya sun kai a aurar da su, babu halin aurarwa. Suka zo suka kawo masa. Ya ce to ɗaukar mutane irin wannan da yawa a matsayin ni kaɗai yana da wahala, amma na yi alkawarin kowanne gida zan bashi naira 500,000, a samu mutum 100 a ciki, a fara ragewa kafin mu zo kan shauran. Ya ɗauki kuɗi zunzurutu naira miliyan 50, naira miliyan 50 wannan bawan Allah ya bayar, aka shirya za a aurar da waɗannan yara. Ɗazu nake ganin bidiyon Malam Aminu Daurawa, Professor Mansur Sokoto ya saka. Malam Daurawa yana ba da labarin cewa shi honorable ɗin da bakinsa ya kira shi yake ba shi labari, kuma ya gayyace shi cewa ya zo ya sa albarka a ɗaurin auren waɗannan yara. To bari ku ji Najeriya, kusan cewa wallahi wannan ƙasar, wato sai dai fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu dai ka ji abin da ya faru, ka tausaya, ko ba komai ka ji tausayin waɗannan bayin Allah, kuma ko ba komai ka ji alherin da wannan bawan Allah ya yi. To sai ga minista ta harkokin mata mai suna Uju Kennedy Onenyaye, Uju Kennedy Onenyaye. To in ma yar yaye ce ita, to wannan da ya rage nata. Wallahi wai sai ga matan nan ta fito tana kalubalantar Honorable Abdul Malik akan cewa ya shirya aurar da ƴaƴa ba tare da ƙa'ida ba, ana ƙoƙarin tilasta wa yara a yi musu auren dole. Don haka ta turo takarda musamman daga ministirinta, tana ba da umarnin a dakatar da wannan abu. Wannan irin dabbanci ne da akuyanci, jama'a. Aikin da ya zama na ofis ɗinki ne, ya kamata a ce ke kika yi, baki yi ba. Wasu bayin Allah, na farko dai tukunna, shin wannan addinin kina cikinsa ko ba kya cikinsa? Ba ta ciki. Addinin nan ya ba da dama matuƙar yarinya ta kai shekara 12 zuwa 13 ta balaga, ya halatta aurar da ita. Shugabanmu Annabi Muhammadu ya auri mace Nana Aisha a 'yar shekara 6, ta tare a gidan Annabi Muhammadu tana 'yar shekara 9, da auren da tarewar da komai bata kai shekara 10 ba. Duk wani child right da zaka faɗa na ƙarya, na banza, na iskanci, kuna promoting zina, kuna daƙile harkar aure, duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa. Annabinmu Annabi Muhammadu ya sunnanta mana wannan. In ka ga dama ka sa lasifika ka zage mu, ka zage addinin mu, amma dai ka sani wannan aƙidar mu ce, wannan tafarkin mu ne, tsarin addinin Allah ne. Matukar yarinya ta kai munzulin a aurar da ita, matukar ta kai wannan shekarun, babu dalilin da zai hana a aurar da ita.
Amma sai ga wannan munafukar mata, munafuka, munafukar mata, wai ta rubuto takarda. Aikin da ya kamata su yi na ƙoƙarin taimakawa marayun da ake kashe 'ya'yansu, abin nan iyayensu, ake kashe 'yan uwansu, babu wani ɗauki da federal take yi wanda ake gani ƙarara. Sai ga mutum ɗaya, ta inda zaka gane ƙasar nan malam akwai mugaye da azzalumai. Mutum ɗaya jama'a ya ɗauki miliyan 50 ya bayar a aurar da 'ya'ya, inda a ce za su taru gaba ɗaya kowa ya ba da gudunmawa, da ba a yi maganin wannan abin nan matsalar ba jama'a. Mutum ɗaya, mutum ɗaya, ba gwamna ne shi, tsabar daɗin abin da ya yi. Gwamnan jihar Neja ya ce to bayan an aurar da su matan zai ba su jarin naira 100,000 100, kowace ta je ta yi jari a cikin gidanta. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ya kira mazajen, ya ɗauki naira miliyan 5 ya ba su, ya ce kowa ya je ya ba wa matarsa sadakin naira 50,000. In kana da ikon ka ƙara akan wani abu daban, ka je ka ƙara, amma wannan ya biya ma sadaki ne kuma ya yi wa matarka kayan aure. Da Allah jama'a, me ya rage? Waɗanda yake haƙƙinsu ne su yi wannan aikin, sai gashi su ne munafukai suke ƙoƙarin takawa abin burki. Ya Allah, yadda wannan mata take ƙoƙarin taka wannan abin burki, mun san bata isa ba za ta taka ba, Allah ka taka mata burki ita kuma. Yadda ta yi yunƙuro sai ta yi maganin wannan matsala ko sai ta daƙile wannan alherin, Allah ka daƙile ta ya Allah. Waɗanda ma duk suka goya mata baya tun daga kan matakin shugaban ƙasa har ƙasa, ya Allah, in dai suna goyon bayanta, Allah ka take su ya Allah. Ta ya za a yi a ce wasu suna ƙoƙarin taimakon wasu, ku ba ku yi abin da ya kamata ba, kuma sannan kuna ƙoƙarin tare abin da wasu za su yi? Wannan wani irin zalunci ne? Kuma don ba a Gombe ya faru ba sai mu ja baki mu shiru? Da abin da ya faru a Gombe, da abin da ya faru a Kano, da abin da ya faru a Kaduna, da abin da ya faru a ko'ina, kai wallahi har abin da ya faru a bangon duniya inda Yajuju wa Majuju suke, wallahi tallahi mu musulmi muna da tacewa a kayansa. Saboda haka ba daidai ba ne, ba mu goyi baya ba. Kuma minista, muna gaya miki, ki gaggawar janye wannan kalma, ki gaggawar janye wannan magana. In kina so ki gama lafiya, ke ma ki ɗauko gudunmuwarki ki ƙara a kayi. Wannan shine umarnin da muke baki, ba wai shawara bace, umarni ne. Ni ma nan da nake kan mimbari na shugaban ƙasa sunana ni ma. Ya ni ma shugaban ƙasar mimbari na masallaci na ne. So ina baki oda, ina baki doka da ki janye wannan magana, kuma ki gaggauta tuba ga al'ummar musulmi da wannan ta'addanci da ke ƙoƙarin shigo mana da shi. Ba mu yadda da shi ba, ko ba ma goyon bayan ki. Kuma wani abin da ya burge ni ga honorable, ya ce bai ga laifin wannan matar ba domin ba addinin su ɗaya ba. Shi musulmi ne kuma yana kishin addinin musulunci, kuma shi mutum ne mai tausayi. Ya ce ya jima yana waɗannan ayyukan, ba wanda ya san yana yi. Ya ce a yanzu haka yana da marayu sun fi mutum 17 a cikin gidan shi. Shi yake ɗaukar nauyi. Ya ce ta'aziyya zai je an kashe wani ko an yi rasuwa, zai je sai ya ce a cikin marayun nan aban ƙwaya ɗaya. Ya ce da haka da haka sanda ya tara yara 17 a cikin gidan shi. Ya ce makarantar da 'ya'yansa suke zuwa shine makarantar da waɗannan marayu suke zuwa. Abincin da 'ya'yansa suke ci, motar da ake kai su makarantar islamiyya, a motar ake ɗiban marayun ake kai su. Don Allah, wannan ba mutumin arziki ba ne? In ana neman 'yan siyasa na bayin wannan irin waɗannan mutanen, dalilin irin waɗannan mutanen, na rantse da Allah ya sa ba mu fita daga cikin harkar siyasa gaba ɗaya ba, ba kuma mu tsoma kafar mu gaba ɗaya a cikinta ba, saboda mun san akwai mutanen arziki bayin Allah, akwai kuma mutanen banza a ciki. To in ka ce ka fita gaba ɗaya ba ka da alaƙa da su, to ta ina za ka kawo gyara ka taimaka wa irin waɗannan masu ƙoƙarin alheri a cikin jama'a? Saboda haka dole muna da ruwa da tsaki. In dai Allah da Annabi Muhammadu suna da ruwa da tsaki a cikin harkar shugabanci, to ba da za a yi a matsayina na mai da'awa a ce wai ba zan yi ruwa da tsaki a cikin harkar shugabanci ba. Muna nan a ciki, za mu ba da shawara, za mu kalli magana mu ba da shawara, za mu je mu gana, za mu faɗi ga abin da ya kamata, za mu ce ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. Wannan haka za mu tafi a kai insha Allahu ta'ala. Saboda haka muna addu'a wannan honorable Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya karfafe shi akan wannan aiki da yake yi. Akwai wani
Ne kun ɗauke mu wawaye ne, dabbobi? Ba mu san haƙƙin mu, ba san abin da muke yi ba. A ce za a aurar da marayu, ki ce ba ki yadda ba, ki ce ba ki yadda ba. To ki yi da gaske don Allah, in ke ga uwarki, kakki bari ya ɗaura auren.
In dai ke babbar arniya ce, kar ki bari a daura auren, kuma in Allah za a daura auren. In dai ke ga uwarki, dan Allah kar ki bari a daura aure, kar ki bari, kada ki bari a daura aure. Haka kawai tsokana tsokana, ba ruwanku da mu. Mun ba ku kuna addinin ku inda kuka dama a ƙasar ku. Yanzu a nan ba Dutsen Alhaji muke ba? Akwai wani fasto da ya kawo mana wani na'ura a garin nan, na'ura a area mu gaba ɗaya. Duk lokacin na'urar da take buga, dole duk mai bacci sai ya falka. A nan zone 4, duk mai bacci sai ya halka. Na'ura ce take bugawa so shida a yini, amma mun ƙyale shi. Mun kai koke a wajen hakimi, hakimi ya yi shiru da abun. Mun ƙyale saboda muna ganin cewa yana da haƙƙi, amma damuwar shi ne ya ɗan sassauta volume ɗin bana, ya sassauta volume ɗin, ya sa abin shi daidai ne. Mun san dama kiristoci suna da ƙararrawa da suke sawa ko da suna buga ƙararrawa ma ta zo a cikin hadisan manzon Allah cewa daga cikin addinin su akwai kada ne ƙararrawa. Ba za mu hana kada ƙararrawa ku ba, amma kanka kada ƙararrawa za ta hana unguwa gaba ɗaya bacci. Amma mun ƙyale su, muna daman wallahi mu hana. To wai mutum ba sai ya ga dama a zauna lafiya? Mutum ɗaya in ya ga dama na sai ta da hankalin gari. Muna neman zaman lafiya mutanen nan, amma suna ta tsokanan mu. Saboda me za ta ina ruwanki? Ki je coci, ki je ki hana su aure. Ki je coci, ki je ki hana su aure. Ki hana ƴaƴan Kirista aure. Ku dinga saka su a cikin karuwanci. Ku saka su auren jinsi, mace ta aure mace. Ku saka ki ki saka su auren jinsi, namiji ya aure namiji. Ku je ku tai, ba ruwan mu. In muka mutu, kabarin mu daban, naku daban. Lakum dinukum waliya din. Amma wallahi ku daina taɓa mana addini. Wallahi tallahi ku daina taɓa mana addini. Zama da ku ba dole ba ne wallahi. Babu tilas zama da ku wallahi, babu tilas. Saboda me kuke tsokanar mu? Muna san da bakin cikin da annan nan suke ƙasar nan, muna sani. A abu da ba sani ba. Mu ba ƙauya ba ne, ba wawaye ba ne, muna san da abin da ake muna. Ga su na jero wasu, kun kashe mana shugabanni, mun ƙyale ku. Duk da haka amma kuna cikin garuruwan mu, kuna ci, kuna sha, kuna noma, kuna kasuwanci, kuna komi. Duk wata sana'a ma da muka kasa, ku kuke yi. Yau da za ku rufe shagunan ku na Sokoto da na Kano da sauransu, sai a waye gari babu irin za mu sai kaya. Mu kuma saboda ainihin sakarci da rauni na shugabanninmu, da baƙin jahilci da 'yan bokonmu, da mugun son girma na 'yan siyasarmu, da rashin kishin shugabanninmu, an bar mu ana neman raba mu da addini mu ƙarfi da yaji. Yanzu ga muna Abuja, ai arewa ce, ɗin ai Sokoto State ne. Abuja Sokoto State ne. In baka sani ba, in ga maka yau Abuja Sokoto State ne. Nan muna cikin Sokoto State. Nan Sokoto ce, birnin Shehu ne nan. Amma yanzu a nan ne a makarantun da gwamnati, 'ya'yanmu daga jere suke zuwa makaranta. Shugabannin suke shugabancin sakarkaru, ba abin da suka yi muna. In ka ɗauki ƙara ka je ka kai, sai ƙara ta sagale tsakanin principal da wani ɗan daraktan ilimi, kaza kaza kaza, procedure banza za ta kai mutane wuta. Nan Sokoto State, nan garin Shehu ne. Saboda me za ku yi mana wulakanci haka kawai? Muna ririta ku, iyayenmu da kakanninmu sun nuna mu riƙe ku amana Allah. Manzon Allah ya yi zama da Kiristoci da Yahudawa a Madina. Yadda Annabi ya haƙuri da su, mu ma aka ce mu yi haƙuri da ku. Malamanmu idan muka ɗaga su danne mu, shugabanni idan muka ɗaga su danne mu, mu kuma mu danne na ƙasa gare mu. Amma duk da haka kuna nan kuna yi cin kashi. Wallahi akwai ranar ƙin dillanci. Matsiyaciyar banza kawai, matsiyaciya. Saboda ni za ki haɗa a auren da marayu? Yanzu in nan marayu idan aka basu, ni za su yi nan gaba su kuma mazinata ko? Allah ya sawaka. Ina roƙon Allah ta ta'ala ya girma musulunci da musulmai, ya ɗaukaka musulunci da masu musulunci, ya ba mu zama laya ƙasarmu. Muna kira ga wannan matar marasa ladabi, marasa son zaman lafiya, ta kami bakinta akan wannan magana da ita da ire-irenta. In dai kuna son ƙasar ta ci gaba bayan fitan da muke ciki a yanzu, wanda ku kuka ja mana ita, kuma yanzu kuna son ku sake jawo wata sabuwa. Yawwa, ki kami bakinta, ki kami bakinki. Kuma wajibi ne ki maza ki nemi uzuri.
Ki rubuta apology zuwa ga wannan sanatan, wannan dan majalisar, speaker da ya muna abin kirki ne, muna gode mashi. Ke ma ki maza ki gode mashi, dan wallahi ƙarya kike. Mu ne ke, mu ake matsiyaciya. Gaba ɗaya annan ƙasar nan haɗuwa kuka yi akan Peter Obi. Kaf ɗinku Peter Obi kuka zaɓa. Yanzu mun zo mun gama farauta, mun kada gada da barewa, sannan ki zo ki ce ko fata ba za a ba mu ba, bayan mu muke farauta, mun kada gada, mun kada barewa, a ce ko ƙaho ba za a ba mu ba. Wani irin wulakanci ne wannan? Mu ake, mu muka yi ku, mu muka yi wannan gwamnati da kike da cikin wannan esin. Ki hatara, ba ki isa ba wallahi. Ha, haka kawai. Sannan kuma wajibi ne jami'an tsaro da dukkan wanda yake son zaman lafiya kuma yake da haƙƙin zaman lafiya a ja kunnen wannan matar, kuma a gayyace ta, a nuna mata haka ba daidai bane, ba zai kawo mai zaman lafiya ba. Wallahi dai taɓa mana addini. Wallahi babu amfanin rayuwa a duniya ba tare da addini ba. Dan mu Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Mun na sanin cewa Allah bai halicce mu ba sai dan mu da addini. Abu da a daina taɓa mana addini. Duk ciyar da za ku yi da cin hanci da rashawa duniya ku, duk ciyar da za ku yi, ku je ku yi in ba ku ji tsoron Allah, amma dai ban da addini. Shi wallahi in kuka nawa addini, wallahi ba za mu bari ba. Bakin iya rayuwar wallahi ba mu bari. Allah kuwa ba mu bari. Kuma muna kira gare ki, ya ke wanda minista marasa sanin abin da ya kamata, ki maza ki rubuta award, ki kira party, ki girmama wannan sanata, wannan dan majalisa, speaker na Niger, ki kira shi, ki girmama shi, yawa, ki ba shi award na abin da yayi, abin kirki ne yayi. Ke ce kike ganin ba abin kirki bane, ke da kike daure ma karuwanci gindi. Ya mutum zai daure ma aure gindi? Ko a gare ku kirista, gidan uba kin ga aini ana karuwanci haramun ne, abin halal ne? Ko a gidanku a kiristanci, a Bible ɗin, ku gaya mana wanda ya ce karuwanci halal ne, ku gaya mana. Ina ƙalubalen duk wani kirista da a Najeriya gaba ɗaya, a Bible ɗin ku, a addinin ku, a ina Annabi Isa ce halal ne a yi zina? Ko ku ba kuna auren ba? A wallahi kake sake taɓa mu. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى، إنه ولي ذلك والقادر عليه. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Kafafen sadarwa na zamani a 'yan kwanakin nan sun ga wani bayani da Malam Daurawa yi ko wani ɗan majalisa a jihar Naija. Asalin yadda abin ya faru shine akwai wata mata, wannan matar, wannan dai matsalar tsaron da muke ta fama cewa Allah ya kawo mana ta. Aka yi kidnapping ɗin mijin. Da aka yi kidnapping ɗin mijin, suka ce sai an ba su naira miliyan 1. Aka ƙuƙuta aka ba su naira miliyan 1, suka sake cewa sai an ba su wata naira miliyan 1. Ta daidai lokacin akwai kuɗin aure da aka kawo na 'ya'yan shi mutumin da ke hannu. Haka aka sake ƙuƙutawa har da kuɗin auren aka ɗiba aka je aka kai musu. Bayan an kai musu kuma suka kashe mijin, suka kashe uban. Sai ya zamanto su wayanda suka ba da kuɗinsu na aure, da aka ɗauki lokaci sai suka zo suna magana cewa to ba fa zai yi ba a karɓi kuɗinsu da sunan aure kuma ya zama maganan aure har yanzu ba labari. Da aka uwar sai ta rasa ina za ta saka kanta, sai ta zo ta samu shi wannan wato ɗan majalisa a jihar Naija, ta koka masa cewa ga halin da take ciki. Da kuma ya yi bincike sai ya gane cewa abin da ta zo ta faɗa mai da gaske ne, ba ƙarya ba ne. To daga nan sai ya ce a binciko mai masu matsala irin nata, waɗanda lokaci ya yi suna so su aurar da 'ya'yansu, amma yanayi na rayuwa ya sa an rasa yadda za a yi. Bayan ita ya taimaka mata, ya ba ta kuɗi ta aurar da 'ya'yan. To daga nan ne sai aka binciko, ina ganin yara 200 da wani abu. To a ciki sai aka ɗauki mutum 100, aka je aka binciko cewa za a yi musu kayan ɗaki a 300,000 da wani abu. Sai ya ce to tun da haka ne, bari kawai kowa a sa 500,000 500. In kuka ɗauki mutum 100, 500,000 500 ta musu 100, nawa kuɗin zai baka? Miliyan 50. Daga nan gwamnan jiha iji labari, ya ce shi ma zai shigo zai ba da tashi gudunmawa.
Idan an yi aure zai ba kowa jari na 100,000 don a ƙara. To ita ministan mata tana jin labari sai ta yi sai ta ce wannan auren da za a yi ba zai yi ba, saboda wai taka haƙƙin ɗan adam ne, wai cin zarafin yara ne. To wannan abin da ita wannan ministan mata ta yi, hari ta kawo ma musulmi da musulunci. So cikin abin da ya burge ni, na ga yadda shi wannan ɗan majalisa ɗin, ko an ce shine shugaban majalisa a jihar Niger, yake alfahari da cewa abin da yasa ba zai damu ba saboda shi musulmi ne, ita kuma ba musulma ba ce, addinin shi daban nata daban. So haka muke so ya zamanto din da mutanenmu suka samu kansu su yadda cewa su musulmi ne kuma wakilan addinin musulunci ne lallai. Sannan kuma ya faɗi cewa yana taimaka ma marayu, taimakon da yake wa marayu muna roƙon Allah ta'ala ya shiga lamarinsa ya kuma taimake shi. To abin da nake so in ankarar abubuwa ne kamar haka. Na farko dai, a cikin alƙur'aninmu maganar a taimaka a aurar da mutane asali umarni ne na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a suratul Nur shi ice wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara ayyughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Mun sha bayani cewa a munasabobi akwai matasan da zaka ga kullun suna da sana'ar da za su fita su yi fafutuka, amma tara kuɗin auren ne zai zama musu wahala. To in akwai gwamnati ta taimaka gurin a yi musu aure, suna da sana'ar da za su yi, da Allah aure zai riƙu ko ba zai riƙu ba? Banna za ta ragu a bayan ƙasa ko ba za ta ragu ba? Za ta ragu. Ita wannan ministan matan da take magana, duk mutumin da ya san Abuja, akwai hanyoyi da yawa a nan Abuja wanda mata ne za su je su yi wanka bayan sallar mai isha'i, su zo su tsaya da jakukunansu suna jiran ka wanda zai ɗauke su ya je ya fasikanci da su ya biya. Wannan ita a matsayinta, wannan speaker sai kun wace ce take ƙara ne? Babba ce take ƙara? So ban san me yasa take ƙara ba ne.
Ko a ƙasa ita ne.
Eh? Ya daina yanzu ko?
Eh, ya daina, amma za a sauke ta. Ba zai zauna ba shi.
Ba zai zauna ba. Ba shi kawai a haka. A da aka yi zamanto duk mutumin da ya san Abuja ya san akwai hanyoyi mabambanta wanda bayan sallar isha'i kusan kace mace tsirara ne kawai ba za ta tafi ba, ya zama ba riga ba wando a jikinta, amma kusan yadda ka san tsiraran haka suke. Wannan ba cin zarafin 'ya'ya mata ba ne. A nan garin zan faɗa kuma zan faɗa hanyoyin. Idan a cikin garin Kaduna kake, in ka bi ta bayan Murtala Square wajen Maharaja wanda zai kai ka wajen majalisa, ka dawo wannan titin a nan fitukunna a fara ta nan, daga nan kan Murtala Square junction ɗin da zai kai ka majalisa ya je zagayo da kai ta nan hannun da nan hannun. A nan garin Kaduna bayan isha'i mata na zuwa su je su tsaya gurin suna jiran wanda zai ɗauke su. Idan ka taho nan wajejen ai dama shine nan, in ka tafi, idan ka tafi kan Nap Club, tun daga in ka haura gadan nan ka gangara, abin ya kai ka haccan inda za ka ɗauka ka yi Malali, sannan ka dawo nan ka yi Katur Islamic Learning Center, sannan wancan layin na kafin duka mata ne ke tsayawa a nan garin. To kusan fa jihohinmu mafi yawanci suna fama da irin waɗannan matsalolin. In ka je Kano akwai, in ka je ina ne akwai, amma duka wannan ba a ci zarafin 'ya'ya mata ba sai da za a aurar da su, lokacin ne za a ci zarafin wa 'ya'ya mata. To kiran da muke zuwa ga gwamnatin tarayya da.
Da kuma duk wani wanda yake jin shi musulmi ne, cabinet ne a cikinta. Iya abin da muke kyautata zato, babu wata gwamnati da musulmi suka yi mata gata wajen ba da lokacinsu da zaɓenta da kawo ta kamar wannan gwamnatin. Babu. Ɗaya kenan. Sannan a iya kyautata zaton da muke yi, shugaban ƙasa Bola Tinubu babu yadda za a yi yana musulmi ya yadda a yi fito na fito da abin da yake da alaƙa da musulunci ne, don wannan abin ƙulla rigima ne da fito na fito da Allah da musulunci ne. Irin waɗannan mutanen da gwamnatin tarayya take ba su muƙami, to muna sanar da gwamnati, wallahi cikin abin da yake bayyana shine balma hasali so suke gwamnatin ta samu matsala, ta samu cikas, ta faɗi. Dan ba yadda za a yi a irin halin da Najeriya take ciki, a yadda ake ciki, a zo za a yi abu ta zo ta yi attacking ɗin musulunci haka da musulmai irin wannan. Ka san ba tana neman wa gwamnati maslaha ba ne. Ita wannan ministan bala'i take so ta nema wa gwamnatin tarayya a halin da ake ciki. Sannan yanzu ɗazun nan na ga ɗan uwa Malam Sani Alƙasim daga Abuja, an je an saci yaran musulmi ƙanana. A ciki akwai yaran da wasu ko yaye su ba a yi ba, da famfas a jikinsu, ƙananan yara. An riddantar da su, an canza musu suna, ba a ma gane daga no location suke ba. Kuma wanda suka sace su masu addinin da ba namu ba ne. Ita wannan ministan matan, wannan abin da aka yi ba shi ba ne abin da za ta tashi ta tare an ci zarafin wa mata. A'a, sai wai dan yanzu za a yi aure. Auren nan ba fa auren dole aka ce za a yi musu ba fa. Ba su da hali ne aka ce bari a taimaka a yi mai a aurar da su. Eh, tunda ai akwai human right a yankin, in wata ce ta zo ta kawo ta ce gashi za a yi mata auren wa, auren dole, ana da damar a yi mai. Wacce duk ta ce ba ta so za a aura mata wani. Ko mu ma a addininmu na musulunci bai da auren dole ba ga duk mutumin da bai jahilta addini ba. Sannan kuma yayin da suke maganan auren wuri, dala in tambaye ku, a Najeriya ana zina wuri ko ba a yi? Me yasa suka matsa akan in ma auren ba ma kuma inda bincike ya nuna wayannan yaran shekarunsu bai kai nawa ba na aure, ba inda bincike ya nuna haka. Ba ƙananan yara ba ne, ballantana a ce ai shekarunsu bai kai nawa ba, sun isa auren dama already. Abinda za a aurar da su ne za a yi auren babu, sai Allah ya kawo wasu bayan Allah su taimaka gurin a yi a ita ga ta ministan mata sai ta fito an ci zarafin ɗan adam, wai wannan keta yancin mata ne. Amma a yi zina wuri da mata da duk gidajen fasadi da ke Najeriya, wannan ba keta mutuncin 'ya'ya mata ba ne, wannan daidai ne. To kiran da muke zuwa ga gwamnatin tarayya, wannan matar a matsayinta na ministan mata da ire-irenta, wallahi farko tukunna ta kawo ma musulmi hari da kuma addinin musulunci hari. Abu na biyu shine wannan gwamnati da al'ummar musulmi suka haɗu suka yi mata gata gurin kawo ta, ta zira ido ga irin waɗannan da za su zo su yi attacking addinin musulunci da musulmi, daga ƙarshe abin ya koma zuwa ga gwamnatin tarayya. Wajibi ne gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki a kanta da duk ire-irenta. Dan Bahaushe ya ce ana wanke tukunya dan gobe. Sannan kuma duk wani wanda yake da ikon ya fito ya magana akan wannan matar tun da gobe Juma'a, da wanda zai yi firi kuɗi ba, da wanda zai yi kuɗi ba, ko huɗu ba ka ba duka za ta ƙunsa ba, ka samu minti 4, 5 ka aika saƙo a matsayinka na malamin addini. Wajibi ne wannan matar sai an mata haka. Sannan kuma daga ƙarshe muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala muƙamin da take kai Allah ya sauke ta akan shi, Allah ya aje aya a kanta. Kuma wannan addu'a duk wanda saƙonmu ya kai mai, wallahi ya mata addu'an nan, Allah ya sauke ta daga muƙamin ta immediately, sannan Allah ka nuna aya a kanta. Amma wannan matar abin da ce kai tsaye attacking ɗin al'ummar musulmi ce da musulmi. Ai a ƙasan nan an yadda akwai addinai guda biyu ko? Idan ita ba mu sani ba nata addinin ba shi da tsari da ƙa'ida gurin yin aure, to mu namu addinin yana da wa? Yana da shi.
Saboda haka yanzu ya rage nata da malamanta can su suka ja. Saboda haka wannan ɗan majalisa muna masa addu'a daga nan bi asma'illahi husna wa sifatihi ula, yadda ya ɗauki dukiyarsa ya sa don ya taimaki bayan Allah, Allah ka taimake shi, Allah ka tsare mutuncinsa, Allah ka tsare imaninsa, Allah ka amintar da shi daga kowane irin tsoro duniya da lahira, Allah ka hana shi jin kunya, Allah ka hana shi wulaƙanta, har da shi da gwamnati suka yunƙurin wannan aikin alkhairi. Ita kuma muna roƙon Allah, Allah ka ajiye aya a kanta. Shikenan, abin da take ji da shi na ƙarfin mulki, Allah ya rusa ta. Shikenan kawai, Allah ya sauke ta, Allah ya sa ta zamanto fira, abin fira gobe ko jibi ba tare da abin. Wannan shine saƙon da za mu aika daga nan.